Barka da zuwa tashar Farfajiyar Gida, don na subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ne ya bani kyautar mota, cewar Shamsiya Sadi. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zaran mun saki. Tashar Farfajiyar Gida tasha ce da ke kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood da kuma al'amura da ya shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Shi dai Kawu Ɗan Sarki na ɗaya daga cikin matasan mawaƙa da tauraruwar su ke haskawa a wannan lokaci, wanda kuma ya yi matuƙar shura da fitowar waƙarsa mai suna Ingallo. Babu shakka matashin mawaƙin yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa da ƙafar dama. Abin da ya ɗau hankali a cikin kyautar kasancewarsa matashin mawaƙi wanda a yanzu ne ma yake samun daular tasa. Hakan kusan shine karo na farko a masana'antar Kannywood da ƙaramin mawaƙi ya yi kyautar mota. Irin wannan kyautar ya fi samuwa ne a gurin manyan jarumai da aka fi sani kamar Dauda Kahutu Rarara da kuma Abdul Ahmad gami da Adam A. Zango. A wani rahoto na ƙarƙashin ƙasa mun samu labarin cewa tun kafin ya ɗaukaka zuwa matakin da yake a yanzu, Kawu Ɗan Sarki yana da burin samarwa ko sayawa ita mawaƙiyar, wato Shamsiya Sadi, mota, domin a cewarsa a matsayinta na babban mawaƙiya bai kamata a ce tana hawa a daidaita sahu ba. Kuma da Allah ya bashi dama ya ɗaukaka, ya mata irin kyautan nan na bazata. Ta fatan mu anan shine Allah ya taya riƙo mawaƙiya Shamsiya, shi kuma Allah ya ƙara dukiya da ɗaukaka. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta da danna tashar mu subscribe, wato Farfajiyar Gida, da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zaran mun saka.